ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkanin yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman taimakonsa da gudunmawarsa da agajinsa da tallafinsa. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya taimaka ya shiryar, shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu. Wanda kuma ya ɓata, ba mai shiryar da shi. Allah ka tsare mu daga layin ɓata. Tsira da amincin Allah da alherin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya turo shi domin ya zamto fitila da haske ga al'ummar duniya. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wannan manzo daraja da kima da martaba, tare da alayensa da sahabbansa har izuwa ranar tashin alkiyama, da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Kamar yadda watakila ake iya gani, muna da babban bako kuma ɗan gari, malaminmu, babanmu, Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum daga ainihin wato Bauchi, wanda gaskiyar magana malam mun yi masa sare ne, abinda Bahaushe yake cewa sare. Ya kamata iwar haka malam yana kan hanya ƙwarai da gaske. To amma gaskiyar magana, ganin irin alheri da albarka da Allah ya yi wa rayuwar malam da iliminsa, sai muka ga gaskiyar magana na daga cikin ganganci malam ya shigo garin nan ya fita ba tare da ya zo ya mana wani ɗan ko da tsokaci ba ne mu albarkatu da abin da malam yake tafa da shi. Sai muka ga cewa to wannan gangancin gaskiya ba za mu yi shi ba, mu bar malam ya fita haka kawai ba tare da ya zo ya ce mana ko da kalma ɗaya ba. Lalle lalle ba za mu aikata wannan ganganci ba. Abin da ke tafi da malam wannan gari na Gombe, ba ya zo karatu ba ne, ba kuma ya zo yin wani darasi ba ne, ba ya zo gabatar da wata muhadara ba ce. Abin da ya zo gabatarwa shine ta'aziyya na rasuwar ɗan uwa Alhaji Alkasim Mai Nama, wanda mun sani cewa cikin wannan satin Allah ya jarrabe mu, ya girgiza zuciyarmu da rasuwar wannan bawan Allah, wanda da yawa daga ciki ma ba su san irin amintakar da ke tsakaninmu da Alkasim ba, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwar shi. A dalilin amintakarmu da shi, da ɗalibansa ko in ce 'ya'yansa ba ma a nan makarantar suke ba, amma a dalili na da dalilin amintakarmu da shi ya ɗauko su gaba ɗaya dawo da sunan, wanda ku shaida ne cewa ƙawayenku ne suna zuwa nan ana karatu tare da su. So aminci ya kai aminci tsakanina da Alkasim, kusan zai yi wahala ya yi wani abu bai nemi shawara ta ko kuma ya nemi ni duk inda nake domin mu yi magana da shi ba. To amma cikin iyawar Allah, Allah ya ɗauki rayuwarsa ainihin wato a ranar Talata, wanda kusan rabuwata da shi zuwa rasuwarsa bai wuce awa 1.5 ba, in ya kai ma kenan. To muna addu'a Allah ya gafarta wannan dattijo, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kai haske da rahama zuwa kabarin shi. To malam ya zo mana domin wannan ta'aziyya ne, domin wani abin mamaki, irin alakar Alkasim da addini ya kai hatta shi kansa malam suna da kyakkyawar dangantaka da alaka tsakaninsu. Kusan sai ɗazu ne ma yana mana bayani muka fahimci irin ƙarfin alakar da ke tsakaninsu. Amma dai mu dama mun sani daga cikin son da yake wa malam da ƙaunar da ke wa da'awar malam, har ya ɗauki nauyin karatuttukan malam ana sakawa a gidan rediyo na Jewel FM da ke nan jihar Gombe. To wannan ta sa mun fahimci lalle Alkasim mutumin kirki ne, yana son alaka da malamai. To ashe abun bai tsaya iya nan ba, hatta kai ana hulɗa ta arziki, hulɗa ta alheri, hulɗa ta yau da gobe tsakaninsu da malam. Wannan ta sa malam ya taso takanas ta Bauchi domin ya zo ya mana ta'aziyya. Shi babin ta'aziyya shar'antacce ne a cikin musulunci, wanda ainihin wato musulunci ya shar'anta wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan je yi wa sahabbai ta'aziyya idan an musu rasuwa. Kai ba ma iya ta'aziyya ba, har ya kai matakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yakan ce a tallafa wa wanda duk aka yi musu rasuwa. Lokacin da Ja'far bin Abi Talib Allah ya masa rasuwa, wanda kani ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dan suna ƴaƴan baffanu ne. Manzon Allah yake cewa isna'u li ali Ja'far, ku yi kayan abinci da kayan gara ku kai gidan Ja'far dan Abi Talib. Sai ce fa innahum qad shiggilu, domin an shagaltar da su da zafin raɗaɗin rasuwar shi, Da haka ba su iya samun damar su yi abubuwan da suka saba yi na yau da gobe ba. To a ka'idar ta'aziyya zuwa ake a gaisar da maras abin nan wanda aka yi wa rasuwa, sannan inda akwai abin da za a kai musu na tallafi a kai musu, ba wai a zo a taru kuma abincin gidan duk a dafe a fito muku da ku cinye ba. To wannan shine ka'idar ta'aziyya. Wani daga cikin masu baituka yana cewa inni u'adhika la anni ala thiqatin min al-khuludi walakin sunnatu dini. Yace inni u'adhika, ina maka ta'aziyya, la anni ala thiqatin min al-khulud, ni ma fa ba ina da aminci zan dawwama a duniya ba ne. Yace walakin sunnatu dini, sai dai sunna ce a addinin musulunci idan aka yi wa mutum rasuwa ya zo ko a zo a yi masa ta'aziyya a jajanta masa da wannan rashi. Har annabi ya sunnanta addu'a ta musamman wanda idan ka zo yi wa mutum ta'aziyya ta rasuwa sai ka karanta masa ainihin wato wannan addu'a din, saboda duk ya nuna mana cewa wannan tsari na ta'aziyya yana da tsari a musulunci. Muna addu'a Allah gafarta wa Alhaji Alkasim, shi kuma malam da ya zo mana wannan ta'aziyya Allah ya saka shi cikin wanda yake bawa lada na ziyartar yan uwa da kuma ta'aziyya a cikin addinin musulunci. Muna so a ba mu kunnen sauraro na nutsuwa na wasu mintuna kaɗan, ba za mu riƙe malam da yawa ba, wanda zai gabatar da nasiha kuma wanda ya sauƙi shi malam kusan babban amini na ne kuma aminin malam shine Alhaji Baba Ibrahim, gashi muna tare da shi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Kuma kar a damu, insha Allah malam yana tafi a cikin kwanan nan zai zo ya mana karatu, amma wannan gaisuwa ce kuma dan ya zo ya ga wannan makaranta tamu, sannan ya gabatar mana da jawabai na ta'aziyya da fatan Allah ya saka malam da alheri. Falyatafaddali Sheikh masruran mashkuran ma'ajuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan falala da rahama da Allah ya ni'imtar da ita zuwa gare mu, ni'imar musulunci, ni'imar imani. Kamar yadda malam ya ambata, muna ƙara ta'aziyya ma dukkan 'yan uwa baki ɗaya bisa rasuwar wannan bawan Allah Alhaji Alkasim. Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ce mako masa, zurriyarsa Allah ya musu albarka, Allah ya haska kabarinsa. Kamar yadda malam ya ambata, ina kan hanya ne, to amma ba zan rasa kalma ɗaya da zan ambata muku ba. Yana daga cikin mafi tsadar abin da Allah zai ma bawa rahama da shi a rayuwa shine ilimin addini. Duk wani abu da ka gani a hannun mutum, ko meye wannan abun, lalumai ne. Idan dukiya ce a hannun mutum, dukiyar wannan ba alama ce ta soyayya da rahama daga Allah ba. Idan sana'a ce, duk abin da za ka ɗaga ido ka kalla, ko meye wannan abin, amma duk lokacin da ka ga mutum akan turba na neman ilimin addini, to Allah yana ƙaunansa, yana son sa. Annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. In har ka ga mutum akan turba ta neman ilimin addini, to ba raba ɗayan biyu, Allah na son sa, Allah na nufinsa da alkhairi, sai dai in shi yayi butulci ma Allah. Ku dage da karatun addini, ku dage da karatun addini. A rayuwa babu wani abu mai alkhairi da ya kai karatun addini. Ku dage da karatun addini, kar ku gajiya, kar ku ƙosa.
Kar ku ji kamar abun ya hau muku kai, za ku zo ku ga ribarsa. Duk rayuwar da Allah ya ba wa ɗan adam, ba abin da ke hutar da zuciyar bawa kamar karatun addini. Karatun addini ne kai kaɗanka kana rayuwa yana maka seti, baka bukatan wani sai ya ce maka wani abu. Shi yasa idan mutum ya yi karatun addini, yana zaune shi kaɗansa, karatunsa na gaya mishi yadda zai kula da makwabcinsa. Yana zaune a ɗakinsa shi kaɗansa, karatun addini na gaya mishi ya zai kula da matarsa. Matar yana gaya mata ya za ta kula da mijinta, ya za ta kula da 'ya'yanta. Karatun addini shi zai nuna ma ya za ka kula da mahaifanka, ya za ka kula da 'yan uwanka. Ko rashin kirki mutum ya yi, in yana da ilimin addini, ilimin zai ce mishi kayi rashin kirki, sai dai ya mutsuke ya yi shiru. Banda ilimin addini, babu abin da zai nuna maka wannan. Yanzu idan aka ce ga mutum ya yi karatun addini, zai iya zuwa ya zauna ya ce to yau za mu yi lacca akan kasuwanci, kuma ta yi. Gobe zai iya zuwa ya ce za mu yi darasi akan sana'a. Jibi zai zo ya ce za a yi darasi akan aikin ofis. Gata zai zo ya ce za mu yi darasi akan kasuwanci. Zai zo ya ce za mu yi darasi akan abin da ya shafi aure da shika da hukunce-hukuncensa. Zai amma duk abin da ka riƙe a duniya ba wannan ba, baka isa ka zo ka yi haka ba. Babu dama manomi ya ce to shi kuma bari ya zo ya yi darasi akan shika, ba zai yiwu ba. Addini ne kawai. In kai karatun addini, kowane babi, ba wani abu a duniya da mutum zai yi karatun addini a ce abun ba za ka yi magana a kansa ba, babu wannan abu. Shi yasa da yawa mutane in aka yi karatu sai mutum ce hey, ji kaman da shi yake yi. E, saboda karatun yana touching kowane ɓangare ne a rayuwar al'umma, yana taɓa kowane ɓangare. Saboda haka ku tsaya ku yi karatun addini, ku tsaya ku yi karatun addini. Duk yadda mutum ya yi karatun addini, kuke ganin wane malami ne ko ya yi karatu, in ya tuna lokacin da yake kaman ku zai ciza yatsa da ya ƙara himma akan yadda ya yi ɗin. Kar ku yi wasa da wannan dama, ku tsaya ku yi karatun addini, ku fahimci addini, ku fahimci addini. Allah da ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi sai ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka kai ma muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Allah sai ya ambaci wahayin gaba ɗayansa na Alkur'ani da sunna a matsayin ruhi, rai, rai, rai shine rayuwa, domin in ba shi babu rayuwar. Saboda haka wannan turba da kuka ɗauka turba ce mafi tsada a rayuwa. Duk wanda ya tsaya ya yi karatun addini, duk wanda ya tsaya ya yi karatun addini, ya samu uwa, ya samu uba, ya samu 'ya'ya, ya samu abokan rayuwa. Duk wanda bai yi karatun addini ba, duk wanda ya yi watsi da ilimi na addini, to babu takaici da kunci da ba zai fuskanta a rayuwa ba. Saboda haka ɗalibai, ku tsaya, ku rungumi karatu, ku nace, ku dage, ku yi karatu, ku yi karatu, ku yi karatu. Kalma ta biyu shine ku kimanta malaminku da suke karantas da ku. Yana daga cikin abun da duk wanda bai kiyaye ba zai gamu da tangarɗa a rayuwa, shine tozarta malaminka ko walakanta malaminka ko cutar da malaminka. Sau da yawa da ka samu ɗalibai ga sunan, wani shi yake karantas da su Alkur'ani, wani shi yake karantas da su hadisi. Wata bata san yaya ake alwala ba sai a hannun wannan mutumin, wata bata san yaya ake tsarki ba sai a hannun wannan mutumin, amma duk inda suka keɓe da su je su yi gulmansa. Wadda ya nuna maka addini, ko me ya maka a rayuwa ta sha. Wadda ya nuna maka addini ya nuna maka komai. Wani za ka samu ya zo bai iya baƙaƙe ba, wannan malamin shi ya yi ƙoƙari ya haɗa mishi baƙi ya iya, har ya zo ya fara karanta Alƙur'ani. Yau in yana karanta Alƙur'ani na ba da sha'awa, amma wannan malami da ya zauna yake karantar da shi Alƙur'ani bai wuce ya koma gefe ya je yana gulmansa yana zaginsa ba. To karatu yana da wahala ya yi albarka a hannunka matuƙar ka ɗauki wannan salon. Ba abin da ke tsakaninku da malaminku sai addu'a na alkhairi. Ku yi ta musu addu'a, ku yi ta musu godiya, ku yi ta musu addu'a, ku yi ta musu godiya. Duk wanda ya tsaya ya nace ya yi karatu ya kuma yi ɗa'a da biyayya da ya sadar da alkhairi ga wadda suka koyar da shi, to karatun sai na albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alkhairi. Malam Albani, Ubangiji ya muku jagora. Wannan tafiya, wannan makaranta na Attibiyan Litafizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya, muna roƙon Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya muku jagora, Allah ya muku jagora, Allah ya muku jagora.
Yadda kuka tsaya akan 'ya'yan jama'a, Allah ya tsaya akan naku. Allah ya ƙara albarka wa makarantar nan. Allah ya ƙara albarka wa makarantar. Allah ya ƙara albarka. Malamai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum daga Bauchi, Allah ya saka ma da alkhairi. Ni na sani cewa malam ba baƙonmu ba ne, kuma da yawancinku, musamman waɗanda Allah ya azurta su da kallon social media da kuma manyan wayoyi waɗanda suka tsara su akan kallon abubuwan alheri, karatuttuka malam ba ɓoyayyu ba ne. Kusan zan iya cewa a yanzu dai babu wanda Allah ya albarkaci karatuttukansa suke yawo a social media kamar Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Video clips, maganganu masu fa'ida, gutsutsurarrun karatuttuka, kalmomi na minti 10, minti 5, minti 3, minti 2, wanda za ka kalla ka ƙaru. Wallahi tallahi malam yana iyakacin ƙoƙarinsa. Muna addu'a Allah ya biya shi da aljanna. Banda wannan, malam yana ɗaukar ɗawainiyar mutane da yawa. Bai sani ba, mu mun sani, Allah ya sanar da mu. Mutum ne mai ƙoƙari wajen tallafa wa gajiyayyu da marayu. Allah ya ba shi ɗan abin hannu ta harkar business ɗinsa daidai gwargwado, kuma yana amfani da shi wajen gina lahirarsa. Wannan ba ƙaramin aikin alheri ba ne. Ba kowa ne daga cikin malamai Allah ya masa baiwar ya samu ya tallafi bayin Allah ba. Galibi za ka samu wanda Allah ya ɗora shi layin da'awa, abin da yake kawai shine ya buɗe hannu a bashi, amma shi abin da Allah ya bashi baya iya bawa wasu. Saboda haka ma yana daga cikin wanda Allah ya yi wa baiwar yalwata abin hannunsa zuwa ga mabukata da gajiyayyu da marayu. Yana da goyon bayan Allah ya tarbiyantar da su, har ma wasu a aurar da su idan mata ne, wasu kuma daga cikin ɗalibai a tura su ci gaba da karatu. Malam Zaharaddin, ɗaya daga cikin ɗaliban malam da yake ja masa baƙi, Allah ya kawo shi hannun malam tun yana ƙarami har Allah ya kawo shi halin da yake ciki a halin yanzu. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, kai tarbiyyar mutum, ka ɗora shi kan layin addini, kuma ya zamto shi ma yanzu yana cikin mutanen da suke amfanar da mutane. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Muna addu'a Allah ya saka maka malam da wannan ɗawainiya da kake ɗauka. Allah Maɗaukakin sarki ya biya ka da aljanna. Malam, a makarantar nan muna tare. Na farko dai ga Baba Ibrahim a gefen ka malam, sai dai kai ma ka ba wani labari na ƙoƙarin da Baba Ibrahim yake da shi. Yana daga cikin wanda yake taimaka mana a harkar gudanuwar wannan makaranta, ba kuma a wannan makaranta malam, duk wasu harkoki na addini yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ga su Malam Ridwanu suna tare da shi, ga Malam Abubakar Headmaster da malam duka muna tare, suna taimaka mana ƙwarai da gaske malam. Wajen wasu lokaci sai ne kusan sati ban zo makarantar nan ba malam, amma wallahi malam ba abin da yake tsayawa, komai yana gudanuwa daidai gwargwado. Wataran kuma in zo mu wuni tare da su, hatta baki da za su zo gani na da su zo su same ni a ofis. To haka muke ta gudanar da al'amuran. Sannan muna da ma'aikatanmu na social media malam. Farko dai ga Malam Aminu a tsaye, duk karatun da ka gani malam nawa akan social media su ne suka ɗauke shi, ƙwarai da gaske su ne suka ɗauke shi. Ga Malam Ismail yana zaune, yana daga cikin waɗanda suke wannan. Ga Malam Isa Wali Abubakar, zaka dinga ganin wani karatuttuka Isa Wali Abubakar, to wannan shine Malam Isa Wali malam, karatuttukan mu suna yaɗa su. Ga Malam Sha'ibu, ɗa ne ga Baba Ibrahim, wannan yaron da yake zaune, ƙwarai da gaske. Ga Malam Adamu Aliyu, baban Maryam, shi ma yana daga cikin masu ɗora karatuttukan ka da kuma karatuttukan mu baki ɗaya. So malam, waɗannan bayin Allah suna buƙatar addu'a, tun daga kan su ɗalibai da muke tare da su a nan da kuma sauran mu da muke zaune a nan gurin, muna buƙatar a samu addu'a malam. Allah ya mana muwafaƙa duniya da lahira, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya albarkaci abin da muke karantawa, da'awar da muke kuma Allah ya saka mata albarka. Kuma muna cike da jin daɗi da farin ciki na wannan ziyara malam, tare da kana kan hanya ka daure ka zo ka ba mu kalmomi. Muna addu'a Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya biya ka da aljanna. Yan uwa sai a yi haƙuri, musamman wanda za su gama a social media za su yi tsammanin malam zai gabatar da karatu a yau. To gaskiya hakan ba zai samu ba, amma malam ya ce mana insha Allahu ta'ala cikin 'yan kwanaki masu zuwan nan zai samu lokaci ya shigo Gombe musamman. Dama akwai ajandar zuwansa, don haka yanzu an sake ƙarfafa wannan ajanda din. So insha Allahu zai shigo. Kada wasu yi tsammanin za a yi karatu yau, gaskiya malam ba zai samu gabatar da karatu a yau ba, amma insha Allahu ta'ala daga baya za a sanar. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri. Malam, Allah ya sauke ka lafiya, Allah ya mai da kai cikin iyalanka lafiya, Allah ya sa aljanna ce makomar mu da mu da kai baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
Wannan mai tambayar ta yi tambaya akan baya sallah ko yana neman mata, Yana me kuma? Yana neman mata. Ta samu ciwon zuciya. Wannan su ne abubuwan guda uku. To don Allah ku bani hannun aron hankulanku. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wattaqu fitnatan la tuzibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda idan ya sauka baya zaɓe. Wallahi billahi, wallahi billahi, wallahi billahi, ba ku bi na ba zuwa. Wannan tambayan da aka yana da cikin tambayan da yake trending yanzu a ko'ina. Ga sister na a gidanta, ina jin tun jiya da daddare ake fama har yau. Har yau haka ake kira wannan same tambayan, ba bambanci. Abu na biyu da nake son ja mana hankali, kuskuren mu ne, ina so mu gyara inda matsalan yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana karara, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, ya ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addininsa. Yadda ake binciken addini, ba cewa ake e ɗan gidan Alhaji wani ne, la mutumin kirki ne, to a ɗaura aure shi kenan. Wallahi ƙarya ne. Idan ɗan gidan Alhaji wani, ku duba ɗan gidan Alhaji wani, babansa ne tasiri, baban ne mutumin kirki, shi kuma shi ne zai yi auren, shi za a bincika. Yaya za a yi a bincike shi? Idan a Kaduna yake, a nan unguwan muna da masallatai nawa ne a nan, a ina yake sallah? A je masallacin a tabbatar da masallacin da yake sallah. Wallahi dole mamu daga mutum 1 zuwa 10 an san shi, in limami bai san shi ba. Daga wurin za a san so nawa yake zuwa sallah, za a tambaya. Wannan shine bincike na farko da dukkanmu nan ba ma yi. Majority wannan binciken ba a yi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, su wane ne abokanansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almaru man ma man ahabba, ko mutum yana tare da wanda yake so ne. Idan abokanansa mutanen kirki ne, shi mutanen kirki ne, mutumin kirki ne. Babu yadda za a ce abokanansa kaza ka to ai tana da ilimin addini, za ta shiryar da shi. Haka kullun desperate, we are so desperate, yaran mu saurari kowane irin ɗa namiji. Kowanne idan an zo burin ki kawai in an ce na aiki, kai da Allah yanzu waye ma ba lalatacce ba, za ka tsaya ne ka yi kaza kaza, a je a yau haka za a je a aure. Wani lokacin za ki samu matar ita karan kanta da aka aura sun yi zina sun fa girga. Ya ɗauke ta, ya tattaɓa nono, ya tattaɓa ko ina, an zubar da ciki, an yi waye. Ta zo ta yi aure, ta realizing cewa abin da ta yi is wrong, tana so ta dawo daidai, ya gagara. Wani lokacin zaki samu iyayen an musu kashedi da baya sallan, sun ce ƙarya ake yi, binciken ƙarya ne. Za a zo. Ni bana fitowa ta wannan hanyar. Duk matan da mijinta yake neman mata ko yana wani abin da ba daidai ba, farko kar ki ba wa mijinki laifi, balle depression ya kama ki, ki ba wa kanki laifin. Ki je gaban Allah ki sujada, ki ta istighfari, ki ba wa kanki laifin. Ya Allah, Ubangijinmu yana da hanya na punishing ɗan adam in so many ways. Shi yasa aka ce mana mu yawaita istighfari. Ki ta ba wa kanki laifin, ya Allah ni baiwarka ce, na san ni mai laifi ne, wanda na sani da wanda ban sani ba, ya rabbal izzati ka yafe mun. Allah ina roƙonka, kaga halin da miji, kuma ki masa addu'a mafi alkhairi. Kaga halin da mijina yake ciki, Allah na roƙe ka, ba iyawata ba ne, na san wannan zaɓi naka ne, kai ne mai jarabtan bayinka ta yanda ka ga dama, kai ne ubangijin muƙaddarin alkhairi da sharri, ya rabbul izzati. Ya Allah bani da gaban da zan je in gurfana, bani da fadan da zan je in yi sujada, ya rabbul izzati, sai gabanka. Allah gani a gabanka. Ki yi kuka, ki gyara halayyarki, ki yawaita sadaka. Na rantse da Allah, yadda ta faɗa ta ce ta yi yayi working, na yi yayi working, ya fa ƙirga. Dressing ɗinki, ki duba dressing ɗinki ya kike yi, sallar ki ya kike yi, mu'amalar ki da mutane yaya kike yi, mamanki da babanki ya kike da su, maman mijinki da baban mijinki ya kike da su, maƙotanki. Wata akan maƙociya, na rantse miki da Allah sai masifan aure ya bi ki akan maƙociyarki wallahi. To abubuwan da dama ne, kar ki dinga kallon laifin tsagwaron. Allah zai iya jarabtanki da mijinki saboda wasu baƙaƙen halayyar ki ke da kike yi. Saboda haka idan kika yadda cewa ke ajiza ce, tara ne baki shiga goma ba, kika ba wa kanki laifin, kika yi ta istighfari wa Allah, kina gaya wa Allah, wallahi Allah shine muqallibul qulub, mai canza zuciyan bayi. Da ikon Allah sai kiga Allah ya canza zuciyarsa, ya zama mutumin kirki. Kuma ki sani cewa Akwai abin da mata muke yi, dan iska, tsinanne, mashayin banza, sha sha sha, kaza kaza, kin gama zagin shi. Mace bakinta, wallahi in ke mace ce, ba uwarsa ba ne, amma kaifin dafin bakin mace yana kama kowa. Kin ga ke matarsa ce, amma kaifin dafin bakin ki zai kama shi. Ki zo ki kwanta da tsinannen namiji, ya sa miki tsinannen mani, ya haifa tsinannen ɗa. Wannan shine masifar. Na ba da wani labari jiya. Miji ne ya cuce matarsa, ya cuce matarsa, ya je ya wulaƙanta ta a Lagos, ya turo ta arewa, tana ya bata kuɗi zai yi aure, ce ba zai bayar ba. An ce ni dan iska ne, zan gwada miki ni cikakken dan iska ne. An ce ba ni da mafaɗi, na yadda ba ni da mafaɗi, zan gwada miki. Tana cewa to na yadda, ni dai ka bani kuɗi na da yake wurin ka, 900,000. Ya ce ba zan bayar ba, idan kina da mai kwatan miki ya kwatan miki. Ta ce ba ni da wanda yake kwatan min, amma na san ƙarfin ikon Allah zai kwatan mun. Ya ce ya kwatan miki. Kuna jin zancen nan? Ya kwatan miki. Ta ce in Allah da Allah zai kwatan mu. Bai san maganar da ya faɗa ba. Da ya tashi sai ya tafi, bayan kwana 3 sai ya ce zai turo mata da 150,000 ta siya masa slippers shoes a Kano wanda za a ƙara kayan auren matan. Ta ce to. Da ya tashi turo kuɗi sai ya turo 1,050,000. Nawa kuɗin? Nawa ne kuɗinta? 900 ko? Kuɗin takalmi nawa? Allah ya kwata ko bai kwata ba? Wallahi bai realizing ba ma. Kun san sai yaushe? Sai da yamma sai ce, "Ke, ke, na turo miki kuɗi, kuɗi fan gaya miki ya wuce over, akwai over 900." Ta ce, "Nawa nake bin ka?" Ya ce, "A ba naki na biya ba." Ta ce, "Nawa ne, Allah ne ya kwata da kace ya kwata, shi ya kwata ya bani." Muna gane wannan? To wallahi Allah ya wuce ƙarfin abin da za mu yi wasa da shi. To wannan da ta kawo wannan tambayan, Allah Ubangiji ya ƙara mata haƙuri. Amma mu sani cewa namijin da baya sallah fa, kan sallah ana iya kashe aure. Kun sani ko? Kun sa kan sallah ana iya kashe aure. So iyayenmu su sani, wani abin in ya gagara, in ya gagara dole a rabu. Muna ganewa? Yarinya ta zo ta gaya miki yana shayi, kuma ko kuskuren da nake, abin da yasa na amsa tambayan yayi bambanci da na Kaulat, na san wacce ta yi kuka tana gaya mun. Kun san abin da ta gaya mun? Ta ce, "Wallahi malama, 2 weeks to the wedding ya gaya mun, ya ce fa ina dan ja fa dan kaɗan kaɗan, amma ba wani sosai ba. Ina dan ja dan kaɗan kaɗan, amma ba wani sosai ba." Ta ce, "No, no problem, ai za ka bari." Ya ce, "A insha Allah, insha Allah." Labarin da nake muku, a tsakar gida zai zauna ya danna wiwi ya kwanta ya ta bacci. Ta ce, "Malama, ba abin da ba." Na ce, "A'a, kin ce mishi a'a ba matsala, ba matsala. Ya gaya miki idan dan gidan uban wane ne ya ce yana ja, in kin san mutuncin kanki ai ba za ki aure shi ba. Ai ya taimake ki ne, addu'an iyaye ne ko naki yasa har ya fitowa ya ce miki, ya fito da bakin shi ya ce miki yana dan ja, ki ce ai auren mai shaye-shaye baya cikin al'amari na. Saboda menene? Saboda zan tsaya a gaban Allah da ni da ƴaƴana gobe su kai ƙara na gaban Allah. Wani irin miji na zaba musu, wani irin uba na zaba musu, zan tsaya a gaban Allah." So kuskuren da ake ki abin da muke, shi yasa ne maganar event ɗazun. Ai in kun lura ba na yi maganar event ɗazun ba, event muke so. Ki ga an ce event, duk wannan binciken an daina shi, kuma mu zo mu sami mutane muna ta yi. Wallahi mu bincike kanmu. Akwai maza na gari, wallahi suna nan. Wallahi billahi maza na gari suna nan, ba wai ba sa nan ba. Amma ki sani, ba wai maza na garin su ma ba sa cin kaniyan mata ba, amma kuma cikin ikon Allah sai Allah ya baki zuciyar da zaki ɗauka. Kullum ina faɗa, akwai tambayan da nake yi: yana sallah, yana ciyar da ke halal, shayar da ke halal, da sura na halal, kin tabbatar da sana'ansa? Eh. Baya duka, baya kaza? Akwai. Ya kika san yana neman mata? In ke ne kika buɗe waya, ki pretending, ki ta roƙan masa Allah, kar ki nuna masa ma kin san yana neman matan. Shi yasa aka ce kar ki buɗe wayansa. Duk yanda muka kai tara muke, ajizai ne mu, ba mu shiga 10 ba. Ke ma kina da naki mummuna, yana da nashi mummuna. Kwakwafin nan ke fa ba uwarsa bace, ba kuma ubansa ba ne, ke matarsa ce, kina ƙarƙashin sa. Shi yasa Allah ya ce arjalu qawwamuna 'ala nisa, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. A ƙarƙashin su muke, shi yasa ake so a nemi nagari. Ki je ki nemo dan iska, ki zo ki kawo kaman kuma kaman ƴaƴanta, ki zo ki ce malama Juwaira ta dame mu, da ita wa'azin mata, da ita za wa'azin mata. Irin mijinki irin kalanki. Yawwa, irin mijinki irin kalanki. Akwai tambaya? Akwai? Ta ɗau, she's off the line. Tana tunanin wani abu da
Babu tambaya. Kawai sai ki ɗan ƙara musu magana akan dabinon nan guda nawa za su yi amfani da shi. Suka ce a haɗa da Sai kawai ko da in brief ne ki ɗan yi musu bayani.
Dama kin ce wannan karatun ana
Ai na san da karatun mata ke karewa. Dabinon ko?
E, dabino cewa na yi ƙwallon dabino, ba dabinon ba, ƙwallon. Kin ci dabinon guda biyu, kanumfarin ki biyu ko uku, ƙwaya biyu ko uku. Kar ki sa shi a wuta balbal, kaɗan za ki sa shi. Muna ganewa? Ya ɗan tashi tururin, shikenan. Mun gane wannan? Yayi ko shekaran ki 100 ne, ki je ki bayar Allah. Allah ya sada mu da alkhairi. Ba tambaya? Ka 'yan Kaduna kun burge ni fa, ba ku da problem. Allah ya albarka. Tambaya babu haka? Allah ya albarka. Ah.
Ai kuwa.